A jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. A yau muna so za mu gabatar da wannan software kamar yadda muka yi bayani a baya, wato mai suna Studio One. Studio One dai ita ma wata shahararriyar software ce ta aikin audio wadda kuma take da matuƙar sauƙin yin recording tare da kuma sauƙin yin mixdown. Kamar yadda muke ƙara maimaitawa, ga ma'abota so su kalli ire-iren waɗannan bidiyo namu, to su yi ƙoƙari su yi mana subscribe a saba babbar channel ɗinmu mai suna Algaita Media TV. Bayan sun yi subscribe, sannan kuma su yi rijista tare da joining ɗinmu a cikin membership. Wannan ne zai baka damar ci gaba da samun tutorial ɗinmu akai-akai, wanda kuma iya waɗanda suka yi wannan rijista na membership su ne za su iya samun waɗannan ƙayatattun bidiyo namu. Kamar yadda muka yi magana a baya, Studio One dai ita ma wata software ce ta audio kuma mai kyan ɗaukan sound. Na ji wani ya kalle ta yana cewa wai Logic Pro ce, ba Logic Pro ba ne, Studio One ne. Yauwa, yanzu kayayyakin da suke kan Studio One su ne kaɗai abin da za mu fara ɗan duddubawa. Misali, da farko akwai wannan arrow tools, shine kamar mouse naka, gurin da za ka taɓa abu ka yi matsar da shi ko kuma ka ja shi baya. Sannan akwai razor tools, shine wannan wanda a jiki suka rubuta mai split, shine za ka yi amfani da shi wajen yanka audio naka. Sai kuma shi wannan da yake kamar a matsayin cleaner, wato eraser tools, amma dai shi za ka yi goge abu ne misali da shi kamar yadda kuka ga na yi. To wannan su ne iya abubuwan da za mu ɗan fara bayani a kansu. Kafin akwai ragowar kayayyaki sosai, Studio One na da kayan aiki. To a nan dai iya waɗannan abu ukun su ne muke so mu fara yin magana a kansu tare da fara aiki a kansu. Bari mu buɗe sabon audio. Bayan haka Studio One na da mixer, yana da editor, yana da browser. Ga editor na Studio One. Za ka shigo cikin editor ɗinsa kai da abin da kake son yi. Ba kamar dai sauran softwares ɗin ba, wasu za ka ga akwai editors ɗin amma ba za ka yi amfani da shi ba. To sai dai shi Studio One, majority abin da mutane ke yin amfani da shi a cikin editor tools ɗin shine wato yawanci cire iska. To amma a Studio One cire iskar wata hanya ce ta daban wadda nan gaba za mu yi magana a kanta. Waɗannan su ne mixer, channels, equalizer na Studio One. Sai kuma browser. A jikin browser ɗin Studio One akwai instrument, saboda shi ma ana yin kiɗa da shi kuma ana voicing. Sannan akwai effect inda za ka samu su equalizer da VST da ka ɗora. To akwai dai abubuwa da yawa ga su nan akan Studio One wanda za mu yi magana a kai. Akwai files wanda za ka shigo da abubuwan da kake da su kamar music daga can desktop ɗinka da kuma abubuwan da kake son yin amfani da su akan Studio One. To wannan dai shine abin da za mu fara a taƙaice don mun ɗauki abu ƙwaya uku. Akwai arrow tools, shine wato kamar mouse ɗinmu, sai kuma razor tools wanda shine na yanka abu, sai kuma cleaner tools. Wannan su ne abubuwa uku masu muhimmanci da za mu fara ɗauka mai aiki a kansu. Daga bisani za mu zo mu ɗauki waɗannan ɗin raguwar ɗaya bayan ɗaya domin yin amfani da su. Yanzu bari mu buɗe sabon window domin ci gaba da gwada ɗaukar sauti. A duk lokacin da ka buɗe Studio One a haka zai zo maka. Yana da kyau ruwanka ne ka yi double click ka buɗe sabon timeline na audio. Idan audio ne za ka ɗauka zalla, kaga zai nuna maka audio. Idan kiɗa za ka yi, zai baka instrument, sai ka ɗauki instrumental a kai. Wannan shine na kiɗa, wannan shine na murya, wannan automation ne da sauransu.
A tun ina ga kamar na yi magana akan automation clip na Studio One, amma dai in ma ban yi ba, zan sake magana a kansa. To idan za ka ɗauki audiyon ka, farko Studio One na buƙatar space. Idan ka ga kayi ya ƙi ɗauka, to desktop ɗinka maybe gurin da ya kamata ya saving babu space. Idan ka taɓa wannan plus ɗin, duk ɗaya ne da yin double click, sai ka danna OK. Idan ka danna OK, za ka iya jan shi haka ka buɗa sosai domin ganin shi yadda kake buƙata. Wannan da aka rubuta input, a shi za ka zo ka taɓa, sai ka ɗauki sound card ɗinka ko in ce mic ɗinka a inda ka ajiye shi. Nan gurin da ka gani shine recording buttons. In ka danna haka, gashi zai buɗe. To amma za ka ji murya ta raba biyu tana shigowa, sai ka kashe wannan. Idan ka kashe, za ka ji shi shiru. Shine zai baka damar ka ɗauki audiyon ka yadda kake so. Daga nan kawai za ka iya danna star idan kana da number pad keyboard a jikin kwamfutar ka. Idan kuma babu, za mu fitar da sabuwar hanya ta fitar da shortcut. Za mu yi bidiyo akan hanyar da ake bi ka sake ƙirƙirar shortcut a jikin shi Studio One. Kamar ni a yanzu na canja shortcut ɗina na recording ta yadda ya fi min daɗi, na sa shi akan caps lock saboda shi ne fi kusa da hannuna idan ina aiki. Idan ka danna number pad ɗinka, ka danna star, zai fara recording ne kamar haka yadda ka gani. So haka ni ma yanzu na zamar da shi the same. Idan ka fara recording ɗin, zai fara yi ne akan number pad kamar yadda na gaya maka. To wannan shine hanyar da za ka fara amfani da Studio One a cikin kwamfutar ka. Fara recording ne kamar haka yadda ka gani. So haka ni ma yanzu na zamar da shi the same. Idan ka fara recording ɗin, zai fara yi ne akan number pad kamar yadda na gaya maka. Lallai ba sai na yi wata magana ba, Studio One na da kyakkyawar sauti. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu akan wannan tasha tamu. Ga masu so su sami cikakken training ɗin akan softwares ɗin, za su iya danna subscribe akan babbar tashar mu, wato Algaita Media TV, sannan kuma su yi rijista a cikin membership ɗinmu a cikin wannan tasha domin ci gaba da samun bidiyoyinmu. Mun gode da kallon wannan bidiyo.